A nemo ruwa. Fa bainama nahnu nasiru, ya ce muna nan a ciki haka muna tafiya, idh nahnu bimra'atin sadila rujulaiha baina mazdafaini, sai muna cikin tafiya sai kawai muka ga wata mata. Wannan matan kuma ta ɗebo ruwa ne akan abin raƙumi. Raƙumin ta sa nan akwai jarakunan ruwa, nan ma akwai, tana zanne akai, ta sa mai kafafuwarta haka a ciki, tana a gefe da gefe, tana tafiya da shi. Fa qulna laha, sai muka ce mata, aina alma, ina aka samu wannan ruwan da kika zo da shi, ina ruwan da kika samu? Fa qalat, sai ta ce, innahu la ma, sai ta ce lalle a nan wajen da muke kusa ba babu ruwa a nan kusa. Fa qulna, sai muka ce mata, kan baina ahliki wa bainal ma, tsakanin gidanku da ruwa yaya nisan yake? Sai ta ce yawmin wa laila, ini da dare da yini. Sai ta yi ini guda da dare kama samu ruwa da dawo da shi. Shine kalubalen su. Sai an yi tafiyan yini guda a je a dawo kama a samu wannan ruwa da za a amfani da shi. Ta gaya musu haka. Faƙulla, sai ta ce masa, sai suka ce mata, in talaqna ila rasulillah, sai ta ce, sai suka ce mata, mu tafi zuwa wajen manzon Allah, mu tafi zuwa wajen manzon Allah. Fa qalat, sai ta ce, wa ma rasulullah, kuma waye ne rasulullah, kuma waye ne manzon Allah kuma? Ita bata fahimci wannan magana. Sai ta ce, wani ruwa ta ce, ko dai wani mutum da kuke cewa rasulullah, waye waye wani wani. Sai sayyidina Ali ya ce mata, eh dai inda kika fahimta, ai dai mu je dai kawai. Aka ce mata mu je. Su ba su maimaita abin da ta faɗa ba, sai suka ce mu je, su je. Falam nukallimuha min amriha, amma bai yi magana, ba yi magana kan al'amarin ta me yake ta faru, a'a kawai sai suka ce mu je. Astastaqbalna biha ila nabi sallama, sai suka zo wajen manzo Allah ita, fa haddasat bi misli alladhi haddasatna, sai muka gaya mata ta faɗa abin da me muka faɗa, abin da ta faɗa mana. Muka ce ai ta ce mana yanzu tsakaninta da ruwa tun jiya, yanzu nau ta kusa da garin su. Shine tafiyar da suke ciki. Ghaira alladhi haddasna, ghaira annaha haddasathu annaha mu'taman, sai dai an gaya masu ita dai ce me ita kawai ta yi dai amana, ta ba su amana, bai kar a cutar da ita ba, za a cutar da ita ba. Fa amara bi misdafiha, sai manzo Allah ya ce to a sauke abun jarakunan ruwanta, yanzu a sauke su. Aka sauke su. Walil Bukhari fa masaha, sai manzo Allah ya taba. Walil Muslim fa mahaja, sai manzo Allah ya dan sa hannunsu a ciki kawai shikenan. Wa fil anadha wa awiya, sai manzo Allah ya sa hannunsu a cikin ruwan da kuma abin da ake ɗiban ruwan da shi da sauransu. Manzo Allah yana cire hannunsa ne. Fa sharabna atishan 40 rijala, masu shan ruwa da suke jin ishin ruwa mutum 40, kowa ya sha ya koshi, kowa ya sha ya koshi wannan ruwan. Manzo Allah hatta rawaina, yadda kowa ya riga ya koshi. Fa mala'ana kullu qarbi, kowa da yake da dan abun ɗiban ruwansa ba, dan jallonsa, kowa me ya kawo ya ɗiba, kowa ya ɗebi ruwan da ne. Kowa bayan an sha an koshi, kowa kuma ya ɗebi ruwan ya cika abin da zai cika da shi, ya cika ɗan butarsa da ake amfani da shi na ruwa da sauransu. Suna nan a haka. Bayan an gama ɗiban ruwan, kowa ba ya ɗiba ba, wa adawatin, kowa da ɗan abin da ke gaira annahu lan nusqi ba'iran, amma sai dai ba a sha da raƙumai ba. Wa hiya takadu tandihu min al-mayl, amma su ɗin ma kan suna ƙoƙarin dab za su faɗi saboda tsantsar ini ruwa mai ishin ruwa da suke ciki da sauransu. Walil Bukhari fi ruwaya fasaqa man sha'a wastaqa man sha'a, kowa ya sha, wanda ya so ya sha, wanda ya sha ya sha. Wa kana akiru zalika an atar alladhi asaba janaba, na ƙarshe wanda ya rage shine mai janaban nan. Sai aka ce masa to yanzu kai ga ruwa, yanzu ka je kai wanka. Sai manzo Allah ya bashi ruwa ya je wanka. Shine muhallin shahir namu. Aka bashi ya je yayi wanka. Yanzu kaga da yayi sallah ne babu ruwan, amma yana da janaba me yayi taimama. To kun ga a nan, to mai janaba yanzu ya halatta karanta Qur'ani ko bai halatta ba kenan? Eh, to kaga mai janaba nan ne, mai janaba ne shi. To yana da janaba kuma me gashi yanzu yayi sallah. To kaga sallah kuma me, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. To dole kaga ya karanta Fatiha kuma zai karanta sura. To kaga dai ashe duk yi kaga me wannan ma na daga cikin hujja cewa mai janaba zai iya karanta Qur'ani abin da ya haddace. Haka mai haila za ta iya karanta Qur'ani abin da ta haddace. Musafi ne dai aka yi saɓani akai, aka ce me hatta wannan an yi saɓani, amma dai abin da yake marju shine mai mafi inganci da ta iya karanta abin da ta iya na Qur'ani na haddanta, saboda kar ta zanna a cikin rashin ambaton Allah, kar ta zama cikin gafalallu. Sannan za ta karanta Qur'ani, zai karanta Qur'ani mai janaba zai iya karantawa. To sai aka manzo Allah ruka su tabbata gare shi ya bashi ya je yi.
Faqala idhhab fa afrig alayka, manzo Allah ce ka je kai wanka. Walil muslim fi riwaya wa ghasala sahibahu sahibaina, sahibuna wannan ɗaya da yake tare da su din shi ma yayi wanka. Summa qala, sai manzo Allah walil Bukhari walahuma, sai manzo Allah ce min hatu ma indakum, ba an yi amfani da ruwanta ba, to sai a biya ta kuɗin ruwanta, tunda ta yi abin alheri to ba za a batta ba. Manzo Allah ya ce duk wanda ya muku abin alheri ku saka masa. Sai manzo Allah ya ce to kowa ya kawo abin da yake da shi. Sai aka tattara mata abubuwa daban-daban daban aka tara mata. Fa ja'ala lahuma min al-kasbi wat-tamri, aka dinga kawo mata, wani ya kawo kuɗi, wani ya kawo dibino, wani ya kawo abin da za a ci, wani ya kawo, aka tattara mata. Walil muslim fi riwaya fa qala laha idhhabi fa at'imi hadha iyaliki, aka ce mata ki je ki ciyar da iyalanki wannan abubuwan da aka tara mata. Manzo Allah wali fi riwaya qala lahuma, suka ce tut'imu ma razawna min ma ta'allimi ma razawna min ma'iki shay'a. Manzo Allah ce mata ki duba ki gani fa, shin yanzu cikin ruwanki mun rage miki wani abu? Ruwanta inda ta zo da shi jarakunan a cike haka suke, babu ko kaɗan da ya ragu, babu ko kaɗan da ya ragu wannan ruwa. Ruwanta ya riga an yi amfani da shi, amma fa inda aka yi amfani da shi kuma ba abin da ya ragu a ciki. Eh, hannu manzo albarka ya taba. To kaga me suka sha kuma suka biya bukatunsu suka tafi. Eh, duka an biya buƙata an gama. To kaga yanzu me sai manzo Allah ya ce mata to ki je kina ganin mun rage miki wani abu a cikin ruwanki? Tace a'a. Walal Bukhari fa qala walakin Allah huwa alladhi asqana, sai manzo Allah ce ku sani dai mu Allah ne ya shayar da mu ba ke ba. Walahuma hatta idza hatta ata ahlaha, sai da ta je ba ta ba yanzu an gama ba, ta ga abin da ta gani ya mu'jiza, sai ta koma garin su. Fa qalat, sai ta ce laqitu asharun nas, ta ce na haɗu da wanda ya fi kowa sihiri a duniya. To kaga ita to abin da ta iya, abin da ta sani ne. To bata san komi ba a harkan karatu ko wani abu wanda wannan sihiri ta sani da dabo da bokanci. To saboda haka iya abin da za ta iya bijirowa ta misalta kenan. Ta ce laqitu asharin nasi aw huwa nabiyyin kama za'ama, shin anya shi kuma annabin ne dai kamar yadda yake rayawa, hala annabin ne dai. Walal Bukhari fi riwaya fa kana al muslimuna ba'da zalika, daga wannan lokacin musulmai bayan haka yugiruna ala man hawlaha min al mushrikina, in musulmai suka je yaƙi, za a je yaƙi sai a wuce garin su ba a kula su, sai a je can wani gari a je a yaƙe su a dawo. Babu wanda suka taɓa yaƙan su musulmi, sai a je a wuce, a je a kai yaƙi, a je a kai farmaki wani waje a dawo. Wala yasibuna sauma alladhi huwa bimanhi, kuma ba wanda yake cutar da su ko ɗaya. Faqalat yawmin liqaumiha, sai wata rana tace kai bari in gaya muku wani abu, kun san abin da yasa wannan mutane suka wuce mu ba sa kula mu? Suka gaya musu, suka ta gaya musu haka. Ma ara, ta ce ma ara haula'i alqaumi yad'una amdan, ba na ganin wa'annan mutane suna barin mu haka kawai da gangan ne. Fa hal lakum fil islam, shin kuna ganin za ku shiga musuluncin nan? Saboda manzo Allah an masa abin alheri, to wannan abin alherin ba za a taɓa mantawa ba. Saboda haka duk wanda ya ma abin alheri a rayuwa yana da ta cewa a kanka. Ko so ɗaya taɓa ma abin alheri, duk abin da ya ma kai haƙuri, ka danna zuciyarka, kai haƙuri. Saboda me? Yana da ta cewa a kanka. Shi yasa manzo Allah har zai bar duniya yana cewa duk duniya ba wanda ya mana abin alheri ba mu saka masa ba sai Abubakar. Abubakar ne kaɗai mana ban saka mishi ba, shi ma kuma Allah ne zai saka masa. Manzo Allah ya faɗi wannan magana. Ashe ka gana gwada ma cewa duk abin da zaka kai kawo, kai ƙoƙari in mutum ya ma abin alheri to ka gode wa Allah, ka tuna wannan abin alherin da ya ma ka saka mishi. In baka saka masa ba, ka masa addu'a har kana ganin wannan addu'an ka kai ƙwararru wanda ka saka mishi. To amma yanzu da yawan mu ba wanda yake ganin abin alheri da aka masa, sai saboda me? Sai ya zama wallahi wasu dabbobi sun fi mu wafa'i. Wani duk abin da kake masa na alheri zai iya haƙuri ya ci gaba da ya saka ma, bare ma mummuna abu. Amma wallahi wani duk abin alheri da kake masa, wallahi wani lokaci gara kai alaka da dabbobi ya fi ma. Saboda shi dabba duk inda kake tunani wallahi ba zai cutar da kai ba. Yanzu ko damusa ko kura ko giwa ko kare a gida ko maciji, muddin kana musu abin alheri wallahi ba za su cutar da kai ba. Da matuƙar wahala kaga sun cutar da kai, saboda sun san abin da kake musu na alheri. To.
To amma ɗan adam da kake masa, wallahi sai haɗa kai. Yanzu da yawa ake haɗa kai da mutane a kashe mutane. Sai a haɗa kai da wani a cutar da kai, a haɗa kai da wanda kake tare da shi na jikinka, sai ya zo ya sami, sai ya cutar da kai. Wani ma a haɗa kai da matarsa a kashe shi. Kaga dai ƙarshen fitina kenan. Wani kuma ɗansa ne ma zai ƙoƙarin ya kashe shi, saboda shi kuma ya sanadiyar zuwansa duniya. Ya kula da shi tun ma bai san komi ba, har yanzu ya girma ya yi wayo, to yana ganin ne me wannan uban ya tare mana wani abu, bari mu gama da shi kawai don mu biya buƙatar mu. To an gama da shi, kai kana ganin zaka tabbata ne? Illar da muke ciki cewa me yanzu baka sani ba wannan kuɗin da aka karɓa ko zaka samu abin da kake tunanin ka samu, hala daga wannan lokacin ne zaka bar duniya akai, hala daga karɓanka zaka bar duniya. In shugabanci ne, wani ya dami, wani na magana akan mu, wani na kalubalantar mu, wani na kaza akan mu, shikenan a raba shi da rayuwarsa. To an raba shi da rayuwarsa, sai mi? Kai ma taran zaka sauka akan mulki, zaka zo ka kwammace kiɗa da karatu, zaka zo wata ran kana ji kana gani ga mulkin ana yi, wallahi baka saka yi ba, baka isa ka ce zaka ce wani abu akai ba. Kai ko an ce ma ka zo karɓa ma ba zaka ce a ba na buƙata. Yanzu kaga wani lokaci, shekaran jiya nake ganin hirar da aka yi da Shehu Shagari, 1981 aka yi hirar da shi. 1981, lokacin ma jihohi guda 20 ne a Najeriya. Ai jihohi 19 ne, har da birnin tarayya shine 20. To kaga wannan abubuwan duka yake cewa abubuwan da yake kansa suna da yawa. Yace akalla yana da ministoci guda 20 da wani abu. Yace kuma kowane minista in ya ce zai bashi awa ɗaya, ya ce kaga awa 24 ma ba zai bani dama an gansu duka ba. Yace to duk wannan na daga cikin abubuwan da mai kalubalen da na fuskanta nake gani. Ya dinga faɗan wasu maganganun da ya sha mamaki akan abubuwan da yake shugabanci da yake. Kaga fa a lokacin ma fa babu hayaniya ke. Wani lokaci Malam Kabiru Gombe suka je ziyara Sokoto, suka same shi. Har da su tafi ya ce musu, kuji kun ganni nan, da in zan zo Sokoto wasu sai sun mutu tsaban cikowa. Yace amma yanzu kun ganni nan, tun safe ina zanna anan, in na gaji kawai zan je in dawo, dan tashin dan yawon dawo zanna. Babu wanda suka zo wajena in ba ku ba. Yace to duniya kenan. To wannan me ke gwada ba? Ba komi ba ne, zai tafi. To saboda haka duk abin da mutum zai yi, ka ba shi lokaci. Ba ga Buhari ba ya yi shekara 8 ya gama ya sauka. Ba inda ba faɗa ba, ba abin da ba faɗa ba, kuma ya tafi. To gashi duniyar ma ya riga ba ta. Kana ganin akwai wanda aka ce masa zai tabbata har abada ne? Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fa humul Khalid. To saboda haka wanda ya ma abin alheri kar ka taba mantawa. Allah ce man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi fad'u lahu hatta taraw annahum qad kafa'tumuhu. Allah ya ce wanda ya muku abin alheri kyakkyawa ku saka masa. In kuna ga ba za ku iya ba, to ku masa addu'a har ƙololuwan ku ga cewa kun saka mashi cikin abin da kuka yi mishi. Shi yasa ƙololuwan abin da yake cikin mafi girma game da abin da ya shafi kuma iyaye da ‘ya'yansu, to babu darajar da ya fi girman wannan. Shi yasa Allah ya dinga jerawa wa abudullaha wala tushriku bi shay'in wa bil walidaini ihsana. Shi yasa malamai suka ce wadda zai iya sakawa shine kowane sallah akalla ya ce Allah ka gafarta ma iyaye. Kowane sallah a ce ya faɗa Allah ka gafarta ma iyaye kowane bayan sallah. To ana ganin ya ɗan iya sakawa. Eh, a sallar a cikin sujada ma misali rabbi gifirli wal walidayya, shikenan. Rabbi gifirli, suna raye da suna mace, ko suna raye ko suna mace duka. Imam Ahmad ya ce duk wanda kaga baya addu'a ma iyayensa to ba da na gari ba ne. Saboda manzo Allah ya ce aw rajulun salim aw waladun salih yad'u la, ko da na gari da zai dinga masa addu'a. Abdullahi bin Zubair yana da ɗa, ɗan sannan ya ƙare rayuwarsa kullum cikin sallah zai ce rabbi gifirli ummi, rabbi gifirli Asma'u binti Abi Bakar, Allahumma ghafir li Asma'u binti Abi Bakar, Allahumma ghafir li Zubair bin Awwam. Haka yake faɗa cikin sallarsa kullum a cikin sujjada zai faɗi wannan. Da ɗansa ya zo da ya ƙara rayuwarsa bai roƙi Allah komai ba banda addu'a mai ma'aifi. Iya addu'a ma'aifin kawai yake yi ma iyayensa har ya bar duniya kace bai roƙi ba, ji ya roƙi wani abu banda wannan addu'a mai ke ma iyayensa. To kaga mafi kwaloluwa kenan.
In kai kai ma Allah zai baka da sauransu. To kaga tace wallahi ba haka kawai suke wucewa ba, a'a, saboda abun alherin da na musu ne a baya suke wucewa. Shin kuna ganin za ku shiga musulunci? Kuna kwadaituwa zuwa ga musuluncin nan? Ita ta kira su, ta musu da'awa, fahadahum Allah, sai Allah ya halice shirye su. Zaka sauma dukkan su kuma suka shiga bitilkal mar'a fa aslamu, fa aslamat wa aslamu, sai ta musulunta kuma su ma suka musulunta, dukkan su suka musulunta saboda ita ɗaya. Kaga wannan me ke gwadawa? Ita ta yi amfani da abin da ta gani da idanta, kuma ta zo ta ga aikin a aikace na da'awar, sai kuma ta musulunta. Shi yasa kyawawan ɗabi'u na daga cikin mafi ƙololuwan abin da ke sa al'umma su ci nasara a rayuwarsu. Rashin kyakkyawan ɗabi'a shi ke kashe mu, shi ke jefa mu cikin abubuwa daban-daban. Shi yasa manzo Allah ce bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. An aiko ne dan cika duk wasu kyawawan ɗabi'u da ka sani. Manzo Allah ya ce haka Allah ya aiko shi dan ya cika su. To dole ka ga me? Akwai abubuwan da dole kana ji kana gani ba za ka iya yin magana a kansu ba, amma wasu dole za ka iya hanawa. To iya abin da za ka iya hana sai ka hana, ko kuma ka gwada ka ƙi abin baka so, shine abin da ake buƙata da sauransu. To wannan hadisin kaga yana da tsayi, kuma duk da shi malam hadisin da ya fara kawowa a ciki na Imran bin Husayn ne, amma ya kawo shi ɗan kaɗan ne, bai kawo mana shi da yawa ba. Daga Imran bin Husayn yake cewa manzo Allah ya ce mi ya bashi, yace bai yace masa ya salla ma man alayka bi sa'idin tayyib fa innahu yakfika. Manzo Allah ya ce mi ina ma nuni ka je kai taimama da kyakkyawan ƙasa ya ishe ka, ya biya ma buƙata. Abin da ya faɗa kenan. Kuma taimaman nan ba ta da wahala, abu ne mai sauƙi. Kawai in ka buga hannunka haka a ƙasa sai ka kaɗe, sai ka shafa hannunka haka so uku, ba yi kenan, sai ka shafa fuskanka, shi kenan magana a ƙare, taimaman ka ta yi. A in ka ga dama ka fara da fiskarka sai ka yi hannunka, duk ta yi, babu wahala. Kuma in ka yi taimama yanzu baka samu ruwa ba har isha yi, kuma a ka bai kare ba, za ka yi sallan ishan ka. Ba inda aka ce wai kowace sai ka sake daban. Ba za a ce wai ba za ka yi sallan farilla da ita ba, ba za ka yi sallan mi farilla guda biyu da ita ba. A'a, za ka iya yin duka da ita muddin baka samu ruwa ba. Kuma shin yanzu in ka yi tafiya, dogon tafiya, a ce ka yi kwana 3 ko 4 baka samu ruwa ba, ya za ka yi sallah? Shin za ka ci gaba da taimama ko kuma ya haka za ka ci gaba da yi? Ba abun mamaki ba ne mutum ya yi tafiya kwana 3 a cikin sahara, iya ruwan da yake da shi in yi alola da shi zai iya mutuwa. Saboda kai kana ganin ba komai ne, wani zai iya ɗeban hauka wa kansa. Dan ni bana ganin abin da ya dace a ce wai kai yanzu zaka kama hanya ta nan jeji zaka tafi Libya, ka ɗauki sahara ka ta tafiya saboda kai kawo wauta duniya kawai dan neman kuɗi, ka jefa rayuwarka cikin fitina da bala'i. Kaga wani ya faɗi, ga kuɗin ga komai ya samu, amma kuma gashi nan ya faɗi ya mutu. To ina kuɗin suka yi amfani? Kaga ba su da amfani. A mota ce ka shiga, tun daga shiganka motan ka san mota ce lagalaga ka shiga, to za ta iya in an raba jeji ta tsaya, kuma ba mai gyara gaba ba mai gyara ba, babu inda za a je a samu wani abu ko kuma wani abu babu shi. To ya za ka yi da wannan rayuwa? To dan Allah za ka yi nawa nawa za ka samu ga mota a jeji ta lalace, har ta lalace duka, ba masu ita ma sun mutu, ba inda suka iya, sahara ce. Eh, to dan Allah za ka yi da irin wannan wanda in ka sa kafarka yanzu in ka tafi daga nan zuwa bakin nan, iska ya riga ya rufe kafafuwanka inda ka taka ka wuce, in mota ce iska ya rufe. To ina za ka je dan Allah a neman kuɗi? Me za ka je nema a cikin wannan rayuwa da dan Allah? Me amfanin wannan abu? Aƙalla dai ka tsaya ka yi abin da ya dace. Shi dukiya ba dole sai ka tara su, ka yi haƙuri da iya abin da Allah ya baka, ka ci gaba da neman abin da za ka iya. Amma yanzu za ka ce wai kai za ka tafi Libya, a za ka tafi Sudan, amma ba za ka hau jirgi ba, ba za ka hau motar da ya dace, sai ka tafi kawai ta jeji. Wani sai gan shi ya ɗebi tarkace ya tafi, bayi da komi a hannunsa, motar ma dai a masa lif. Saboda haka in ta je jeji ta ɓaci, in za a yi juyen motar ma bai da kuɗin ma da zai biya. To ya za ka yi da irin wannan tafiyar dan Allah? Kana zuwa can kuma in ka sauka maka mai da hankali ba sai a kama, sai a je a je kafin shikenan.
Wani ma za ka ga sun ɗan yana cikin wani ba da son su direban ba ya
Eh.
Yanzu baka sauna ba.
Cikin tafiya in yi wani kwana ya ga sun faɗi.
Yanzu wani abin da zai baka mamaki, wallahi akwai yayana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Cikin satin nan ya hana wasu su hau motarsa. Ya hana su su hau motarsa, zai hau a jefa yana ɗaukan kaya a nan a Taraba, ya hana su su hau. Bayan ya fara tafiya ashe sun hau bai sani ba. Ɗaya ya faɗo, saniya ta motsa, ɗaya ya faɗo ya taka hannunsa. Daga baya yaron ya zo ya mutu ran Juma'a. Ranar Laraba abin ya faru, ran Juma'a yaron ya mutu. Kaga wannan ba ya jefa cikin fitina ba? To dan Allah wannan ya kake tunani? To irin wannan ya zaka yi da irin wannan rayuwa dan Allah? Kaga in ga misali bai taka shi kwata kwata, to wannan zaka ce ba yi komai. To amma yana da wani abin da ya aiki a ciki. To kaga wannan fitina ce da mutanenmu da yawa sun ɗauka cewa wai dole sai ka tara kuɗi, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Bai da amfani. To wannan hadisin malam ya yi dogon bayani kai, amma duk dai abin da yake ciki shine ne abin da muka karanta. Za mu zo mu karanta wasu abubuwan da ke da alaƙa na gaba, wadda utitu kamsan lan yutahunna nabiyyan qabli, za mu zo mu irga shi, za mu zo mu karanta a baya. Malam yake cewa hadisin mu na 42, wa an Shaqiqin qala كنت جالسا مع عبد الله وأبو موسى الأشعري رضي الله عنه، فقال له أبو موسى: لو أن رجل أجنب فلن يجد الماء شهرا، أما كان يتممم ويصلي؟ فكيف تصنع بهذه الآية في سورة المائدة: فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا؟ فقال عبد الله: لو ركسنا له في هذا لأوشك إذا برد عليه الماء أن يتيمموا صعيدا. وللبخاري في رواية: لا يصلي حتى يجد الماء. ولهما وللبخاري: قلت: وإنما كرهت هذا لذا. قال: نعم. ولهما. فقال أبو موسى: ألن تسمع قول أمار لأمر: بأسنا رسول سلم في حاجة ولهما. وفي رواية: أنا وأنت، فأجنبت فلن أجد الماء، فتمردت في السعيد كما تمردت الدابة، فذكرت ذلك النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: إنما كان يكفيك أن تصنع هكذا. فضرب بكفيه دربا على الأرض، ثم نهد، ثم مسح به ما ظهر كفه بشماله أو ظهر شماله بكفه، ثم مسح به ما وجهه. فقال عبد الله: أفلا ترى عمر لن يقنع بقول عمار؟ Wannan hadisi shi ma na Shaqiq bin Salama yake cewa wata rana ina zanne a wajen Abdullahi dan Umar, ai Abdullahi bin Mas'ud da kuma Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais, shi ma al-Ash'ari sunansa, shi ma wancan Abdullahi bin Mas'ud da kuma Abdullahi bin Qais al-Ash'ari. Faqala lahuma Abu Musa, Abu Musa yake cewa: law anna rajulun ajnaba, inda wani mutum ya samu janaba, falam yajid al-ma'a shahran, bai samu ruwa ba wata guda, amma kana ya tayammamu wa yusalli, shin zai iya yin taimama ya sallah? Ya halatta yi taimama ya sallah? Yace masa: to fa kaifa tasna'u bi hadhihi al-aya? To ya zaka yi fassara wannan ayan da take cewa me fi suratul ma'ida, cikin suratul ma'ida, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, in ba ku samu ruwa ba ku yi taimama da ƙasa wadda yake mai tsarki. Fa qala Abdullahi musu ce: laura kastu lahu, inda na musu rukusa. Shi wanda yayi tambayan aka duba, wanda yayi tambayan aka duba, yace inda na ce masa eh ya halatta, yace la fi hadha la aushaka idza barida, in ma kawai kai in ya ji ma sanyi kawai, alaihi alma, in ya ji sanyin ruwan kawai me an yi tayamma Musa idan kawai zai ce zai taimama ne kawai. To Abdullahi dan Mas'ud ya duba wanda za a bashi fatawan yaya yake, ana duba irin wannan. Wani ne mai kuɗi, yana da kuɗi, sai ka zo ya ce ma yanzu a musulunci me yafi alheri da ya kamata mutum ya yi? Sai ka ce masa ka ciyar da abinci, ka taimaki wanda ba su da shi, marasa lafiya a ba su, a biya musu kuɗin magani. Sai ka gaya masa wannan magana. Sai wani ya zo shi kuma shugaba ne, kaga yana da kuɗi kuma ana kuka da shi wasu abubuwa. Sai ka ce masa abin da ya kamata a yi, a dinga biyan albashi a kan kare, kuma a ƙara wa mutane albashi, a dinga sauƙaƙa wa mutane harkan lafiya da makaranta. Shikenan, ka gama da shi. To in talaka ya zo kuma ba, sai ka ce masa ya sallah akan lokaci da biyayya ma iyaye. Shikenan. To haka manzala yake.
Sai wani kuma mai sharri ne, yana da fitina, yana da neman faɗa, da ya zo yake ce masa mai wani musulunci bai yake ce ka kame sharrinka da sharrin mutane, kuma kar ka dinga faɗan mummunan magana mutane, mutane su zama sun tsira da cutarwarka na bakinka da na hannunka, shikenan. To kaga kana dubi da kowanne wani irin fatawa zaka bashi. To kaga a nan in kaga fatawar ta canja, to ba za ka tuhumi wanda ya ba da fatawar ba, saboda yana dubi da waye ne ya zo ya tambaya, kuma meye ne ya kamata a faɗa masa. Shi kaga wancan mai dukiya an ka gaya masa zai taimaka, saboda manzo Allah da aka tambaye shi ya ce me ayi al-islam kai, ya ce an tut'ima at-ta'ama wa taqra as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Yace musulunci ne fa alheri, ya ce masa ka karan kai ka ciyar da abinci, kai sallama ma wanda ka sani da wanda baka sani ba. Da wani zai ce manzo Allah ayi islam, ya ce al-muslimu man salima al-muslimu min lisanihi wa yadihi wal muhajir man hajara ma Allah. Kaga me man salima al-muslimu min lisanihi wa yadihi, musulmi ya tsira da me sharrin sa na bakin sa da hannunsa. Abdullahi dan Mas'ud da ya ce manzo Allah ayi islam kai kaji me ne fa alheri kwaloluwa, manzo Allah ce me qawlu la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah me da kuma me as-salatu ala waqtiha. Me yafi musulunci? Manzo Allah ce me as-salatu ala waqtiha, summa me birrul walidaini, sannan jihadi fi sabilillah. So wannan Abdullahi dan Mas'ud ga zai iya, saboda bai da kuɗi, bai iya jihadi, bai iya me sadaka da sauransu. Haka manzo Allah yake dubawa gurgudun yinda ya ganka fatawar da za a baka. Wani tsoho zai ce manzo Allah ya halatta in sumbanci matana ina azumi, ya ce masa iya halatta. Wani matashi ya zo ya ce masa bai halatta. Saboda me? Kowanne ana dubi da abin da yake tafiya yau da gobe. To haka musulunci yake dubawa. To manzo Allah burka su tabbata gare shi, sai ya ce masa eh, Abdullahi da Mas'ud ya ce masa inda na ga masa kawai ya ji sanyi zai iya bari, sai ya taimama kawai. Wa fi riwayatin lil Bukhari la yusalli hatta yajid al ma, bare yi sallah ba har sai ya samu ruwa. Wasu suka ce ba zai sallah ba sai ya samu ruwa. Wani Bukhari ce qultu wa inna ma karihtu hadha liza qala na'am, ya ce ai na ki gaya masa ne wannan maganan saboda wannan matsalar da nake ciki. In nace masa ba zai sallah ba, to ba zai sallah ba fa, har kawai ya ga dama ma zai iya kin sallah. To kaga me wani ne dama an san shi, shi ya ga dama ya sallah, wani lokaci na yi, wani lokaci baya yi. In ya zo ya tambaye ka yaya me yafi cancanta ya musulunci, ka dinga sallah akan lokaci, sallah akan lokaci. Haka manzo Allah ya faɗa. Wani aka zo ka ce masa manzo Allah wani ne na sallah kuma na sata. Manzo Allah ce da sannu wata rana sallar nan za ta hana shi yin sallah sata. Amma wannan hadisi ne na ƙarya cewa mai duk wanda kaga yana sallah na sabo, sallarsa bata hana shi sabo, wai sallarsa bata karɓuwa. Wannan hadisin ƙarya ne. Hadisin ƙarya ne, bai inganta ba. Cewa duk wanda ka gan shi na sallah kuma na yin sabo bai bar sabo ba, suka ce wai hadisin sallarsa bata karɓuwa ne, to ƙarya ne. Kuma a ce a wai azumin da kai na Ramadana duka yana nan ya makale, sai ka yi zakatul fitr tukunne ya zama Allah ya karɓa. Wannan ma hadisin ƙarya ne. Duka ba su da alaƙa da zakatul fitr. Asalin an yi shi ne don a ciyar da wanda ba su da shi. Shine kawai, shine mafi manufarsa, ba wani abu ne don manufarsa kenan. To manzo Allah yake ce masa me har ya me fa qala Abu Musa al-Ashari, Abu Musa al-Ashari alan tasma qawla Ammar li Umar, ya ce baka ji amma abin da Ammar ya faɗa ma Umar dan Khattab ba lokacin da manzo Allah ya tura su wani ayaki da suka je. Wa fi riwaya ya ce ana wa anta, kuma muna tare da kai da ni da shi, fa ajnabtu falan ajid al-ma, ya ce kuma sai na janaba ya same ni kuma ban samu ruwa ba, fatamarrattu kama fi sa'idi kama tamarrattu dabba. Amma rushi sai ya kiyasi wa kansa, yayi fatawa. Fatawar da ya bawa kansa, ai raƙumi ko doki yanzu ya wanka yana birgima ne, ko jakikin birgima a ƙasa ne, kawai sai ya cire kansa ya ta birgima a ƙasa, ya ta birgima a ƙasa, ba ko ina ya samu ƙasa ba, shikenan magana ya ƙare, sai ɗauka wankan janaban kenan. Sai wannan birgima a ƙasan kawai shikenan sai tashi ya sallarsa. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzo Allah ga abin da ya fa kala manzo Allah ce a innama kana yakfika, ai manzo Allah ce masa ai ya ishe ka kawai an tasna'u biha kaza. Sai manzo Allah ya buga hannu sai ya gwada masa inda ake taimama. Fa daraba bi kaffaihi darban, manzo Allah ya buga ƙasa da hannunsa duka ɗaya, summa da hada sai ya hure, summa masaha bihi ma zahara kaffihi bi shimalihi, sai ya shafa hannunsa na ta baya da ta ciki, sai ya shafa su haka, shikenan me summa masaha bihi ma wajahahu, sai ya shafa fuskansa. Kaga ba ce ya sake bugawa ba, saboda ka babu bugawa na ɗaya.
ba na biyu, babu kuma cewan a'a sai ka yi shafan kafa ko shafan kai, duk wannan babu shi. Waje biyu ake yi na taimama, hannu da fiska, su biyu ne kadai na taimama ake yi. Faqala Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud ce alam afalam tara Umar lan yaqna bi qawli Umar? Yace amma shin baka ga Umar shi bai aiki da abin da Umar Ammar ya yi? Shi Umar, Sayyidina Umar ya koma gefe, bai aiki da abin da Umar da abin da Ammar ya faɗa ba. Shi Ammar ya yi kiyasin wannan abin. To wannan kiyasin da yayi, shi kuma Umar bai aiki da wannan kiyasin, sai bar ta kawai. Saboda me? Shi a iya fatawarsa ne yayi wannan abubuwan da yake ciki da sauransu. To saboda haka Umar shi bai yi aiki da abin da Ammar ibn Yasir ya yi amfani da shi ba. Kuma wannan hadisin Ammar yana daga cikin madar da aka dinga saɓani wajen abin da ya shafi mi harkan temama. Ba abu ne mai wahala ba, abu ne da bai da wahala a cikin harkan abin da ya shafi alola da kuma abubuwan da rashin ruwa. In ruwa babu shi, sai mutum ya yi taimama. Al'asulu shine abin da yake akwai ruwa, asali shine ruwa. To in kaga an shigo da abin da babu shi, to dama babu. To lokacin da babu ruwa kuma, in kai taimama kai sallah, ko ka samu ruwa, babu wannan magana a ciki, babu sake sallah. Wasu sun ce in ka samu ruwa lokacin sallah bai ta zame a ada fil waqti. Malikiya haka ne, a ada fil waqti. To babu wannan magana, saboda hadisi ya zo na manzo Allah, wasu sun ɗaya ya sake sallar, su biyu suka tafi, ɗaya ya sake sallah, da sun yi taimama sun yi sallah, da suka taho ɗaya sai aka samu ruwa, ɗaya alwala ya sake sallah, ɗaya kuma bai sake ba. Da aka zo gaban manzo Allah ya ce masa, kai ka dace da sunna, kai kuma kana da lada biyu, wanne yafi? Wanne yafi a ciki? Manzo Allah ya ce ɗayan kai ka dace da sunna, kai kuma kana da lada biyu, wanne yafi?
Duka ne ba matsala, amma dacewa da suna shi ba a cikin wannan ladan.
Yawwa, shine lissafin. To dacewa da sunna shine, saboda abin da yake tabbatar ma da haka, Abdullahi dan Abbas ya umarci wani yayi umara. Da yayi umararsa na tamattu'i, bayan yayi umarsa na tamattu'i, sai mafarki yana ce masa me? Umra ta karɓaɓɓiya, umra karɓaɓɓiya, umra karɓaɓɓiya. Aka yi mafarkin ana gaya masa haka. Sai ya zo ya gaya ma Abdullahi dan Abbas. Daga nan da ya gaya masa, ya ce masa, to ka dace. Sai dawo da shi, in an zo wajen zama ma wajen karatu, sai ya ce masa, zo ka zanna kusa da ni saboda kana da falala. Abdullahi dan Abbas aka yi masa. Har ma aka ce in Abdullahi dan Abbas bayi nan, yakan bar shi ya darasi a wajen zamansa. Wannan na gwada cewa me? Dacewa da sunna shine kololuwa sama da komai. Ba abin da yafi ka dace da sunnar Manzon Allah. Saboda haka duk abin da za a yi shi in sabanin sunna ce, bai ta da asali. Ita sunna in ka dace da ita shine, amma baka dace da sunna ba, ka fada fitina. Amma sunnar manzo Allah ita ce abin bi, ita ce mafi kololuwan abin da mutum ya kamata ya bi kuma ya tsira da ita in ya tsira a nan duniya da lahira. Saboda haka shi kuma ita bid'a ita babban matsala ce, zaka ta shan wahala kuma ba lada ce. Duk wahalar da zaka sha babu lada. Na kan ma da kake da shi sai ya lalace, sai ya zama ka tashi a tutar babu. Allah ya rufa mana asiri. Sauran hadisi ɗaya ne a ciki ba? Sauran hadisi ɗaya ne a babu. Ina ga za mu iya ƙarasawa. Wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala qala Rasul sallama, manzo ce utitu khamsan lan yutahunna ahadan min al-anbiya'i qabli, nusirtu bir-ru'bi masirata shahran, wa ju'ila li al-ardu masjidan wa tuhuran, wa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salah falyusalliha, wa uhillat li al-ghanaim, wa kana nabiyyu ba'asu ila qaumihi khassa, wa bu'istu ila an-nasi kaffa, wa utitu ash-shafa'a. Wannan hadisi na Jabir dan Abdullahi yana da tsayi, yana da abubuwan da yake da fa'idodin da ya kamata mu ji a ciki. Ina ga sai mu bari sai sati mai zuwa, saboda abubuwa ne guda biyar da manzo Allah ya ce an bashi wanda ba ba mu wasu annabawa ba. To kuma ba guda biyar din ba ne, akalla an bashi abin da aka irga ya kai kusan guda 17 aka ba wa manzo Allah, wanda al'ummar nan ne kaɗai take da shi, sauran al'umma ba su da shi. To za mu bari mu jinkirta, Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu zo mu karanta shi. In muka karanta hadisin sai mu dan ji abubuwan da yake hadisin Ammar din ma akwai dan fa'idodi da malamai suka faɗa na iktilafat, sai mu dan ji a cikin abin da yake da alaka na shi na fiqhu.
So sai kuma mu zo mu ji wannan abubuwan da ke ciki, saboda karatun akwai abubuwan da ya kamata mu dan canja akai, saboda yawan tsayuwan da wani dogon bayanin sukan dan yi yawa. Wani ma cikin malamai na akwai wanda ya mu magana akai. To za mu dan rage dogon sharhi, kamar yadda shi malam yake dogon magana akan hadisin, za mu dan dinga ijazin abu, mu dan dinga takaicewa akai. So don me? Dan ya zama karatun ya dinga tafiya, ba maimakon a ce muna ta sai ba. Ka zan kusan shekara kenan fa yanzu, kusan shekara ɗaya da muka fara karatu. Eh, ana amfanuwa da shi, za mu ci gaba da insha Allah. Akwai abin da in mun gani da dogon bayani sai mu yi, akwai abin da kuma me in ba dogon bayani sai mu takaito akai insha Allah. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi na kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Abin da ya fi ƙarfin mu ya Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah kar ka bar mu da wayan mu da dabarar mu, wannan rayuwa ta mu Allah ka mana sauƙi a kai. Ya Allah ka ji kan iyayen mu da wani suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah muna roƙonka Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. اللهم أنت الله أنت الصمد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.